Haka ake son duk mai da'awar sufantaka ya kasance. Haka ake son duk mai da'awar bin ɗariƙar Tijjaniya da Faila Ibrahimiyya, haka ake son ya zama irin yadda kuke. In mutum aka kira shi lillahi fillah, babu ruwanai da mai kira, ba ruwanai da wanda ya kira da wanda aka kira wuri nai da inda za a zauna, ba abin da ya dame shi. An kira ne don Allah, saboda Allah. Saboda haka ba ku rage ƙwanku da ƙwarƙwatarku, malamanku da almajiranku, shugabanninku da mabiyanku, baki ɗaya kun samu abu mafi wuyar samu, shine haɗin kai da zama kalma ɗaya, al'amarinku yana haɗe. Wannan yana burge ni, yana faranta mini rai, kuma hakikatar amri ina matuƙar jin daɗi in halarto wannan gari da nufin zuwa maulidi, domin ba komi nake so ba in ga fuskokin dattijai da suke haɗuwa a wannan mazauni. Ba a barin malamai ko almajirai, ba a barin sarakuna ko 'yan kasuwa, kowa da kowa zai kwaso ya taho, mazanku da matanku. Saboda haka ina farin ciki da wannan. Wajibinmu ne da mu da ku duka mu gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala akan ni'imominsa mayawaita wanda ba sa da iyaka, ba sa kirguwa, ba sa lissafuwa, kamar yadda yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai tsarki, wanda ke la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Allah yake cewa: "In shakartum la azidannakum." In kuka gode mini, haƙiƙa zan ƙara muku. Sannan ya ce: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Da za ku yi ta ƙirga ni'imomin Allah ɗai-ɗai banban, ba za ku iya lissafe su ba. Allah ya samar da mu, ba mu ba mafarinmu, ya yi mu mutane. Mafi girman halitta Allah Tabaraka wa Ta'ala shine ɗan Adam. Walaƙad karramna bani Adam. Haƙiƙa mun girmama mutum ɗan Adam. Har Allah yake cewa: "Inna ardnal amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan kana zaluman jahula." Haƙiƙa mun gabatar da ko mun kawo amana, muka ce sammai su ɗauka, suka kasa, ƙasai ku ɗauka, suka kasa, duwatsu ku ɗauka, suka kasa, amma al'insanul kamil ya ɗauki wannan amana. Dama Allah ya ce: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Me zai hana ɗan Adam ya zama khalifa Allah a bayan ƙasa? Me zai hana ɗan Adam ya iya ɗauka amana? Me zai hana ɗan Adam ya fi kowa girma a cikin halittar Allah, wanda ba don shi ba da Allah bai yi sammai ba, bai yi ƙasai ba, bai yi duniya ba, bai yi lahira ba, bai yi wuta ba, bai yi aljanna ba, bai yi mutum ba, bai yi aljani ba, bai yi mala'ika ba, bai yi rauhanai ba, bai yi kowa da komi ba, sai don shi, sai saboda shi, wanda yake cewa: "Khalaqtuka li ajli wa khalaqtul khalqa li ajlika." Annabi Muhammadu, na yi ka don ni, na yi halitta don ka. To Annabi Muhammad ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, ba rauhani ba ne, ba wata halitta ba ce daban, mutum ne ɗan Adam. To tun da Annabi Muhammadu mutum ne, dole ɗan Adam zai fi kowa, ya fi komi. Shi na sa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya halitta ta kashi uku, ya yi cikakka cicicip ba ta raguwa, ya yi tawayayyar halitta ba ta cika har abada, ya yi halitta mai cika, ta cika, ta cika, har ta hi cikakku cika, kuma tana iya ta lalace, ta lalace, har ta fi.